Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma wani saƙon gaggawa da ya kamata ku sani dangane da 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma fannin tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka ya ci a ce ya yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan waɗannan al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan bidiyo, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka san waɗannan al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Amma wasu da yawa a halin yanzu ba san abubuwan da suke faruwa dangane da fannin tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba, wanda a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya sauya ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin a yanzu haka a shekarun da ya yana mulki, wasu da yawa sun bayyana cewa a mulkin farar hula ba a samu ci gaban da aka samu ba a yanzu haka. Hakan ne sa wasu a halin yanzu suke ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a bawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani dama da yawa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin a yanzu haka idan har aka ƙara bashi wasu damammakin, to zai sauya a ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zamto tamkar ba ita ba, a hasashen da mutane suke yi kenan, domin kuwa kowa yana yabansa bisa irin yadda yake son ci gaban ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mutane da yawa sun fara mantawa da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, duba da irin yadda a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa lokacin mulkin Bazoum ba mulki ake ba, haka zalika ba ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ake so ba. A halin yanzu shine ake son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka dangwala mana alamar subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Alaikum wa rahmatullah. La famille, ku mun farjale ɗin shi, Allah sa na faɗa daidai. Wallahi babu daƙiƙi, jahili, dabba, akuya irin wanda zai zo ya ringa irin ɗan Nijar ɗin da zai ringa zagin Cani. Wallahi in kana neman daƙiƙi jahili, ka samu ɗan Nijar ɗin da yake zagin mulkin Cani. Ai ku ɗan Nijar, wallahi ku ɗaga hannu ku gode wa Allah da ya ba ku Cani. Ku ɗaga hannu ku gode masa. Don wallahi da irin su Bola Ahmad Tinubu ya ba ku, da tuni Nijar wallahi ta tashi daga aiki. Da har yanzu Nijar tana hannun Bazoum, da tuni ta tashi daga aiki. Nijar ba, wallahi ku gode wa Allah kuma ku gode wa Cani abin da Cani yake yi. Kuma ku gode wa sojojinku masu gaskiya da amana. Duk ƙasar da kaga an ci gaba, to wallahi jami'anta ba sa karɓar cin hanci da rashawa. Kana ji fa in aka biyo 'yan Boko Haram ɗin sai su shigo cikin Najeriya, in suka shigo cikin Najeriya sun sha. Saboda mu Najeriya mu ne kwandon shara, mu aka raina. Arewa ma ga kuma wani mutumi da ya addabi Najeriya shi kaɗai, wai Bello Turji. Ga Bello Turji na har yanzu sun gagara da shi, ina ma batun su Boko Haram. Ina batun Boko Haram, kun kasa da mutum ɗaya, Bello Turji.
Gaskiya sojojin Najeriya ko I'm so sorry, ku yi haƙuri. Da haƙura kuka yi kawai kuka ajiye kuka zo kuka ɗaura zani, da ya fiye muku da wannan adon da kuke da bindiga. In kai Navy ne, burinka ka shiga cikin ruwa ka tafi kamun kifi. In kai Navy ne, in kai so Land Army ne, kawai ka je cikin bususu ka ebo ka zuba kanka kura ka ringa wai kai ga ka a daji. In kai Air Force ne, burinka ka hau jirgin saman nan a wullo ka kaɗan sauka ƙasa, shikenan a tafa maka. Amma ku kun san me yake faruwa. Wallahi ina da yaƙinin sojojin Najeriya sun fi sojojin Nijar training, sun fi sojojin Nijar kayan aiki. Amma duk inda ka ji an ce sojoji sun yi abu kaza a Afirka, aka ce to kai shiru ka gama jin labarin, zaka ce sojojin Nijar ne suka kai hari gurin. Wallahi ku gode wa sojojin Nijar ɗinku, sannan ku gode wa Cani. Wallahi kun samu shugaba na gari. Ine kowa da kowa fatan alkhairi. Don Allah amin ya ma ake cewa dan tunanin mai ma suke cewa fartaje ɗin shi, amin fartaje har ya kai fadar shugaba Cani. Mune wa Cani Allah sanya alkhairi da kwato wa Nijar 'yancinta.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, kun ji da kunne na basira abin da wannan bawa Allah ɗaya daga cikin 'yan Najeriya yake faɗa. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, kuma Allah ya mana jagora gaba ɗaya zuwa ga ayyuka na alkhairi, kuma Allah ya kasance masu amfani da gaskiya da kuma gayin gaskiya duk inda muka gane ta. Wannan bawa Allah ya ce babu wawa dolo da makamantansu kamar ɗan Nijar wanda zai dawo yana zagi wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. To abin da nake so in sanar da da yawa daga cikin 'yan Najeriya waɗanda ba su san abin da ke faruwa ba a Nijar. Mafi yawa mutanen da kake ji ɗaiɗaiku ƙwarorin da kake yi suna zagi wannan mulki karnan farauta ne na 'yan siyasan Nijar waɗanda aka ci aka sha romo tare da su, kuma dukkaninsu mafi yawansu babu su a cikin Nijar, ba su san abin da Nijar take ba. Sunan dai su 'yan Nijar ne, amma ba su san komi Nijar take ciki ba. Mafi yawan waɗannan da kake karo da su a social media suna tatsuniya, suna lalakun magunguna, wallahi mafi yawansu duk ba Nijar suke ba. 'Yan Nijar ne amma ba su cikin Nijar, da haka ba su san abin da Nijar take ba. Su ko ƙwarorin da a cikin Nijar ɗin da kaga suna magunguna akan ɓata wannan mulki mai albarka, ana samun masu busassun idanu marasa kuma karnan farautar da suna iya yin magana, amma mafiya yawansu sun san da cewa akwai kashi ga duwawunsu wanda ɗan Nijar ya gani ya shi babu wani abu wanda za su iya zakuwa su ce mishi, domin sun yi an gani, sun cuci mutane, sun zalunci mutane, sun ha'inci mutane, sun yi ma mutane danniya, sun yi ma mutane kama karya. Jiya ne kusa-kusa, har yanzu ba a yi shekara 3 ba, da haka an sani. Saboda haka dukkan ɗan Nijar na gari mai kishin ƙasar Nijar ya san da Nijar ta ci gaba, kuma ya san da Nijar ta hau turba madaidaiciya ƙarƙashin jagorancin wannan bawa Allah mai daraja Abdurrahman Tchiani. Ka duba ka ga yadda Nijar ta haskaka kwana biyun ne. Abinci tun zamanin kunce marabin ɗan Nijar da shiga, an sai abinci an aje da kuɗi farashi mai tsada. In lokaci ya kai a hiddo a saida matalaka da farashi mai sauƙi. Tun lokacin kunce ba a taɓa samu haka sai yanzu. Ga gine-gine na ana yi, ga hanyoyi na ana yi. Yanzu haka nan ga 'yan kattahe baki a Balak zuwa Tamaye, abin da zuwa Agaras tana na an tadda hayya. Wadda shekara da shekaru duk ɗan Nijar ya san da an wahala duk shekarun da sun ka suna mulki bayan Allah wahala suke bisa wata hayya, babu hanyar wucewa.
Ga suna ayyuka ana yi a cikin garin Tawa, ga suna ayyuka cikin babban birnin Yamai, ga suna ayyuka cikin Maradi ana yi, ga suna a cikin Zandar, ga suna a cikin Tilaberi, ga suna a cikin Agades, ga suna a cikin Doso, ga suna a cikin Difa. Kowane yanki na Nijar, birni da ƙauye, wa'annan bayo Allah ayyuka kawai suke ta yi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Domin a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin suna bayyana cewa duk abubuwan da shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake a ƙasar jamhuriyar Nijar yana yi ne ba don komai ba illa ya ga cewa talakawan ƙasar jamhuriyar Nijar sun zauna lafiya, haka zalika sun samu kwanciyar hankali dangane da lamarin mulkin nasa. Kuma a yanzu haka duk wanda yake fitowa ya tofa albarkacin bakinsa yana fitowa ne ya bayyana irin yadda yake ganin mulkin nasa yake kasancewa a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa suna alfahari da shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani bisa irin yadda yake ba da gudunmawa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a halin yanzu ya dace a ce sun bayyana ra'ayyukansu dangane da irin gudunmawar da suke gani ya dace a tallafawa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani wajen ganin cewa ya ci gaba da mulki a ƙasar jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka iya ba wa shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa mulkin da yake gabatarwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu, wanda mutane da yawa fatan alkhairi suke masa akan abubuwan da yake gabatarwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.